Mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi, kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin Musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba, ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Malamin ya taɓa ba mu labari na wani uba da 'ya'yan shi guda biyar. 'Ya'ya ne guda biyar yake da su, dukkansu suna zuwa makaranta mai tsada irin na zamani na private school mai daraja. To yakan zauna da 'ya'yan lokaci bayan lokaci, tambaye kowa, "Mai kake so ka zama?" Wannan ya ce, "Na son zama pilot." Wannan ya ce, "Na son zama engineer." Ya ce, "Good work." Wannan fa, "Na son zama in karanta medicine." Ya ce, "Good job." Wannan kowa ya faɗa abin da yake so, ce abu yayi. To akwai ɗaya daga cikin su, wani namiji ne, irin kyauran 'ya'yan nan. "Kai me kake so ka zama?" Sai ya ce, "Ina so in zama bakaniken Vespa." Baban sai ya koɗa mishi mari, ce, "Ka taɓa ganin bakaniken mashin yayi kuɗi? Sakare ɗan iska, ba ga abin da yawanka suka faɗa ba?" To sai a fasa zaman, ran baban ya ɓaci. Bayan wasu watanni ko kwanaki sai ya sake kiransu, sai a sake zama. "Kai me kake so ka zama?" Kowa sai maintaining position da ya ambata last time. "Kai me kake so?" Shi ma sai maintaining nashi, "Ina so in zama bakaniken Vespa." Baban sai ya sake koda mishi mari. Sai da suka yaka har tashi uku da baban. To da yake baban yana da manufa, sai ya ce, "To akwai matsala." Daga nan kuma sai ya lura yaron gaba ɗaya performance ɗin shi a makaranta ya lalace, bai gane karatu, class work in aka ba da baya ci, sai dai suka. Idan aka zo abin da ya shafi assignment na gida, ayi ayi a nuna mishi ba zai iya ba, sai dai a masa. Idan ya dawo aka ce me aka yi, shi ma bai sani ba, hankalin shi na wurin gyaran Vespa. Da haka baban sai ya zauna da iyayen yaran, ya zauna da yayan, ya ce, "Wannan za mu cire shi a makaranta, za mu kai shi gyaran Vespa. Ku mishi addu'a Allah ya sa gyaran Vespan nan ya zama shine alkhairi a rayuwar shi. Kun dai ga takardar shi, kuma kullum kun aka tashi magana sai ya ce gyaran Vespa. Mu me za mu yi da gyaran Vespa tsakani da Allah?" Shikenan yaro ya yi ta tsalle saboda ya ga cewa ya fara achieving din dream din shi yanzu yanzu tun yana ƙarami. Da haka aka sai mishi, aka je aka sai mai gyaran Vespa. Ashe along the line idan zai je makaranta suna wuce mai gyaran Vespa. So kullum aka zo wuce wurin za a kai su makaranta a mota, yana sha'awan wannan aikin. Abu biyu ke ba shi sha'awa a aikin. Abu na farko, idan aka gama gyara ana ba ta wuta yi. To wannan ba da wutan da injiniyo suke, ashe yana ɗauka hankalin shi. Abu na biyu, idan aka gama gyaran ba ana zuwa ɗani ba, to shi ɗanin nan da kanuka suke zuwa su ɗan karkace hakan nan ana ɗanawa, ashe abin na attracting ɗin shi, yana ba shi sha'awa. Kawai shi abin da yake so kenan. Ta haka baban ya je samu mai gyaran Vespa, aka mai rijista, aka sai mai plug, aka sai mai plug spanner da 15 da 16 da 19 spanner, duk aka bashi. Yanzu ya zama mai gyaran Vespa. Gari idan ya waye, a kawo abin karya a karya, kowa ya wanka, wayannan su sa uniform su tafi makaranta, shi kuma ya sa uniform ya tafi gyaran Vespa. Da haka mota guda suke hawa. Da an zo wurin gyaran Vespa sai a taka birki, sai ya sauka, sai musu bye bye, su kuma sai su je makaranta. Ana nan, ana nan, ana nan, kowa da kaddaransa a rayuwa. Yaran nan sun gama primary school, sun shiga secondary school, sun zo tsakiya sai babansu ya mutu. A daidai lokacin shi kuma yaron ya zama qualified engineer. Da haka ya iya gyaran Vespa, an mishi freedom, ya buɗe gareji yana gyaran Vespa shi. Da haka yara sai suka fara kuka. Kuma kun san halin yan uwan uba na wannan zamanin, idan ka kwanta ka mutu, waye bai san halin su ba? Kai ma ai misali ne, saboda kai ma ba an mutu an bar maka ba, me kake musu? Haka za ka mutu, ba abin da za a manaka. Yan uwan uba na wannan zamanin muna ganin ayan Allah. Ka yi ƙoƙari ka cire kanka daga cikinsu. Ɗan uwanka ya kwanta ya mutu, kuna uwa ɗaya ko kuna uba ɗaya ko kuna uwa ɗaya uba ɗaya, ka ce wai ƴaƴanka ka sani. Ai in ka san halacci, ka san darajar zumunta, za ka ce ƴaƴanka ne ku zauna a gida, waɗannan su je makaranta, saboda kula da amana. Amma a yau idan uba ya kwanta ya mutu, ƴaƴan nan fa daga su sai iyayensu mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Shi yasa ina jan hankalinku, kowa ya kula da matarsa, yana cikin manufa. Kowa ya kula da matarsa, ka ba matanka jari, ku azurta matanku. In kun samu dama ku gina gidaje ku ba su kyauta. Ka sai ma matanka Keke NAPEP, wannan naki ne, ko na mutu ba shi a cikin gado. Gina mata gida a sanya yan haya, ba ta kuɗi masu nauyi tana juyawa. Ba za ka gane wannan karatun ba sai ran da ka kwanta ka mutu. Yan uwanka ba abin da ya damu su da 'ya'yanka.
Yanzu uwar da ta haife su za ta ce ba abin da ya dame su da ita? Ku kewaya ku ga halin da marayu suke ciki a hannun ƴaƴansu, a hannun iyayensu mata. Ku je ku ga halin da suke ciki. Maraya nawa ne yanzu a mumbarin nan? Zan fitar maka da maraya sama 20, wallahi azim, wanda na sani iyayensu maza sun kwanta sun mutu, amma ƴan uwan ubansu, kani kowa na ubansu, ba sa iya taimakon ƴaƴan da koda sabulun wanki ne. Ƴaƴan aka bar musu, matan aka bari su kula da ƴaƴan. Ka gaya min yadda zawarawa ba za su yi zina ba. Gaya min yadda zawarawan da aka mutu aka bar su da ƴaƴa ba za su lalace ba. Gaya min yadda ba za su kama sana'a na zubiyar mutunci ba, saboda an yi ko in kula da su. Amma daɗin rayuwar duniya shine abin da kai shi za a yi maka. In ka kula za a kula da naka, in baka kula ba shikenan. Wannan yaro babansu ya kwanta ya mutu, ya zama qualified engineer. Waɗannan yara karatun tsaya tsaya cak. Bayan an gama 40, an gama komai, kowa ya watse. Maƙaryatan yan uwa kowa ya koma gidansu, yan ƙauye kowa ya koma ƙauyensu. Ka san idan ka kwanta ka mutu, yan uwanka sai su koma gefe suna gulma. Nan da yake samun kuɗi, daga shi sai 'ya'yan shi sai matan shi. A mu za a ɗora mana wahala, ba za mu iya ba, yadda bai taimaka mana ba, daga shi sai 'ya'yan shi sai matan shi, wallahi ba abin da za mu iya musu. Ba haka ake cewa ba? Na'am. Da wayannan magulmatan suka watse, kowa ya koma destination ɗinsa. Sai wannan yaro injiniyan bakaniken Vespa sai ya kira 'yan uwan shi family meeting. Ya ce abin da nake so da ku, mutuwan baba ba karewar duniya ba ne. Ya ce Allah maɗaukakin sarki ya sa na zama bakaniki kuma ina samun kuɗi. Yanzu haka ina da kuɗin da idan zan sai fili zan iya sayan fili har in fara ginin gidan sai na gama, kuma gyaran Vespa na same su. Da haka na dakata da wannan plan ɗin. Abinda nake so yanzu shine dukkan ku kowa ya je makaranta a bashi list ɗin matsalolinsa, nawa ake bin shi, me yake buƙata, ku zo ku kamun, kowa zan bashi kuɗi ya ci gaba da karatun shi insha Allah ta'ala. A aikace suka yi haka, aka koma makaranta, kai ka ce ubansu bai mutu ba, ya ci gaba da ɗaukan ɗawainiyansu. Wannan burin baban na ransa na wannan sai ya zama likita, wannan sai ya zama pharmacy, wannan sai ya zama injiniya, wannan sai ya zama Dakta. Duka waɗannan yaran sai da burinsu ya cika da izinin Allah bisa taimakon wannan yaron. Jama'a, manufa ya yi rana ko bai yi ba? Haka ake yi. Karka ce dole sai sun yi makaranta iri ɗaya. Abin da ke wahala ku kuma shine da yawan ku kuna tsoron matan su kuke bi. Akwai mutumin da na ba shi shawara da kaina, na ce kaga ɗanka wane yana da hazaka, ka ɗauke shi ka kai shi makaranta kaza, sauran kuma ka bar su a makarantar ƙasa, domin idan ya zamo nagari zai yi tarbiyyar waɗannan 'ya'yan in baka nan. Sai ya ji daɗin shawaran da na bashi. Da ya koma yana da mata biyu, sai ya shawara da su. Ita wanda ɗan ba ɗanta ba ne sai ta buga tebur ta miƙe ta ce wallahi ba uban da ya isa, ko dai dukkan su a kai su wannan makarantar, ko kuma a bar su inda suke, ko kuma ta watse gaba ɗaya. Sai tsoro ya kama sai ya ce to na fasa. Kwana biyu na ce ya aka ranka dai? Ce ai gaskiya abin ba zai yi ba, na gane dai akwai matsala gidan na ba su samu fahimta ba. Na ce Allah ya sauka. Ana nan ana nan ba a je ko ba, sai ya kwanta sai ya mutu. Wannan yaron bai samu ba, ƴaƴanta ba su samu ba, gaba ɗaya rayuwa ta tsaya inda take. Me kuke tsammani da yayi irin abin da ya kamata uba ya yi namijin gaske, ba mai biye ma mata ba, ya yaƙe ta yunƙure wannan abu? Gil yanzu da ya kwanta ya mutu, ɗan da ya samu wani kaso mai gwaɓi a addinance da kuma rayuwar duniya. To haka ake yi jama'a, ku riƙa sa ido kan ƴaƴanku, ku riƙa lissafin su. Wannan yana zuwa makaranta, baka san wani, ko da baka yi karatun boko ba, ka riƙa sa ana bincika maka a makaranta wai ya yanayin yaran nan ne, kuma ka riƙa tambayan su me kowa yake so ya yi. Ba kowa ba ne dole sai ya yi karatun zamani. In sana'a ne ɗauke shi ka kai shi. Kuskure ne ma a ce duk gida kowa zai yi karatun boko kuma da boko za a ci. To ran da kuma abincin boko ya kare sai ku zama matsiyata, ba daidai ba ne. To saboda haka ya ku yan uwa, ku sani wannan amana mai girma da Allah ya ba mu, wallahi azim Allah madaukakin sarki zai tambaye mu. Idan rayuwar yaron ka ya lalace a duniya, zaka gaya ma Allah. Idan yaron ka ya zama mutumin banza, aka je gobe kiyama ya zama cikin yan wutar, Allah zai tambaye ka bayani. Domin Allah ya baka yaron ne gyararre fes, wankakke tas, ba wani abu na damuwa tare da shi. A haka Ubangiji ya aiko maka shi. Da haka duk halin da aka ga yaron a ciki, kai za a tuhuma. Allah muna roƙonka ka ba mu ikon cin jarabawan da ka ba mu na ƴaƴan da ka ba mu, ka ba mu ikon ɗaura su akan turba na gari. Waɗanda suke neman fanɗare ma iyayensu, Allah ka dawo da su kan hanya. Iyayen da suke zaune babu tsari babu manufa kan ƴaƴansu, Allah ka ceto imaninsu da hankulansu. Allah ka dawo da hankulansu zuwa kan ƴaƴansu. Ƴaƴanmu da suke neman zamowa fitina a cikin al'umma, Allah maɗaukakin sarki ka shirya mana su. Mu daina tsine ma yaran nan, mu daina zagin su, mu daina faɗin mugun kalma kansu, mu daina tir da su muna Allah wadare. Ƙila wasu su ma ba san ransu ba ne, shedan ne ya nasara kan suka zama haka. Mu riƙa addu'a kansu.
Muna jan su, muna ba su shawarwari, muna gaya musu daɗaɗɗen kalmomi. Da shi ne aka shiryar da ɗan adam, ba da tsinuwa ba, da hantara ba, da zagi ba, ba da ɓatanci ko cin mutunci ba. Idan aka tsara wannan kuma sai a tsara addu'a. Allah madaukakin sarki ka tsare mana imanin, tabbatar da digadigen mu akan ayyuka na alkhairi. Allah muna roƙonka ka sa mu cika da imani, mamatan mu Allah ka gafarta musu, Allah ka zauna da kasan mu lafiya da tsarkin sunayenka. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.